Manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
To hi kenan, ai dama ai ni ban ɗau alƙawarin zan ci da ku ba, kuɗin haya ne tsakanina da ke. Yauwa, gurin zama ne ga nan na baki. In kina da kuɗi ki fita ki siyo abinci. Na ce a to ina da kuɗin ma, ai na ga gidan a kulle ike. Eh to komai kika gani dai ni kar ki ga zafi na. Umarni aka ban, na ce babu komai da hinan Allah. Malam kenan sai ikira ni. Me Aisha? Na ce na'am. To ni yanzu tun da kin an kai ki gidan aiki kin taho wata 3, mutum ina suna son ki da matarsa, suna yaba aikin ki, kin murɗo aiki kin taho. To ni na saraki za a kai ki, wata za ta zo da ka tabo ka ta tafi da ke. A nawa na kawo ki ma? Na ce a miliyan 3. To na ta ɗora min ribar 500,000, za ta zo ta tafi da ke. Ko Oman za ku ko ina za ku dai, za ki nemi kuɗin ta ki bata, tunda ni kin raina ni, kin gani ni yaro ne. Sai na ce to akwai Allah. Wallahi malam, da ka ya rabal alami na hewa na kawai i kiran ƙaramin layi na. Heji ina kuka, me isa me ki? Na ce Alhaji za a kai ni, za su kai ni, ka ga na ɗaki ya kwana 2 ban ci ba ban ya ba. A tsohon gida a gun maguna babu kowa, ban san me a gidan. Sannan wana fa ije ita musu da bore shi ne fa a ranar suka min magana ba. Kwana na 8 sai da na kwan 8 malam a haka. Da na saka kuka na ce Nura, ko mene maka a duniyan nan? Ba dan kuɗi ba Nura, ba za ka kulle ni ba, ina musulmi, ina azumi, ban ci ba ban ya bai kwana na 2 Nura, ga ido na ba na gani, yunwa za ta kai ni. Na ce na kai ƙarar ka gun Allah. Sannan a to magana abinci magana ce. I ɗauke ni malam i kai ni gidan wani aiki, wai kafilinsa ne, ina bayi wankin motoci. Mutumin nan ine man da zina na ƙi malam, irin ƙanaushi na a kumatu, irin ƙanaushi na, irin ƙanaushi na gaba ɗaya na aune amai ta baka ta hanci. Matarsa tsohuwa ce ta rinƙa kururuwa, Allah isaka wani daga nan kowa ya iwa ɗansa, ga ɗansa a guje a mota ya zo ya ƙwace ni. Malam kwana na hida hima a wannan gidan, ba ci ba sha. Suka ɗauko ni suka ga zan mata suka dawo da ni. Yaron nan abin da imin malam a duniya ba zan taɓa yafe masa ba. Baƙin cikin da na higa a duniyan nan, a garin nan na Maka, baƙin cikin malam na so maza na maka ya kai irin haka, ya kai kashi 3 ko 4. Kwana na 8 ɗin nan da na fito malam, na fi kwana 3 ba na gani, sai dai haka dishi dishi nake gani. Wallahi tallahi malam haka suka yi min. Ne magana na ce ni akan mizina gara a ɗaurai na. Sai kanwarsa ta ta wai duk wacce kika gani a Maka baki san me ta yi ta samu ba. In za ki bada kai ki bada kai, in ba za ki bayar ba kuma wallahi duk inda za ki ma sai kin nemo mana kuɗin mu. Na ce ni kuma in Allah ya sa a ajali na ma na zo garin nan, wallahi da in zina gara a kashe ni. Uwarsa ta rinka tsuran ahir, kanwarsa ta rinka zagi na. Shi bai zagen ba amma zai kunkuru i tura su su yi min ko mene. Sai na ƙarshe wannan ƴan uwana suka ce wallahi in ya ƙara magana da ni kotu za su kai. Wannan ice mini a iya, na ce yau kwanan ki nawa a gida? Na ce ba ni da lafiya, ba ni da lafiya, sannan ban warke wannan dukan ba. Duk ga na ne sanadin ciwon haƙuri malam ɗin magama in turo maka yanayi na. Sai ta yi wallahi wallahi bari mu ga nan da dare yanzu ƙarfe nawa za ki ga abin da zai biyo baya. Na ce Allah ya sa in ga alheri. Ice min wallahi tallahi a game da shi idan da alheri kafiri yake ba zan taɓa ganin alheri ba. Na ce ni kwa alheri zan gani. Ice wallahi ba za ki gan shi ba. Tunda na kira ƴan uwana na gaya musu. To ka ji dalilin fa da suka yi man magana shine yi ƙara kuma i kai ƴan sanda. Ƴan sanda aka tura musu wannan yanayi na suka gani. Nan take suka ba rahin gaskiya, suka ce ka ki kanka idan maganar ku ta je kotu ba za ka ji daɗi ba Nura. Wannan hoton kuma ɗan uwana ya ce wallahi ya ce da ƴan sandan nan kuka ɓadda hoton nan tamu ce ni da ku ku ajiye wannan hoto zai zama heda wata ran. Malam bari ai Allah ya rufa asiri.